Cewa wani mutum ya zo ya tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, atawadda'u min luhumil ghanam, shin za mu yi arwalla idan mun ci naman ƙananan dabbobi kamar akuyai, kamar tumaki misali? Kala, annabi ce shi in shi ita, in ka ga dama, bayan ka ci naman akuya ko naman rago misali, in ka ga dama ka yi arwalla. Kala, sai ce atawadda'u min luhumil ibili, idan na ci naman raƙumi zan yi arwalla? Kala na'am, ya ce eh. A ga yau karatu ya zo nan ko? Yawa, wannan tambaya ana yawan jayayya da tambayoyi a kanta. To a yau ga hadisin, kuma hadisan da suka zo a wannan babi akalla akwai hadisai guda biyu. Akwai hadisin Albara ibn Azib, akwai hadisin Jabir ibn Samura, wanda dukkan suna tabbatar da cewa idan mutum ya ci naman raƙumi to zai sake arwalla, arwallar shi ta kai. Wannan naman raƙumin soyayye ne, a'a gashashe ne, da yayye ne, kai ko ɗanye ƙwanyen shi ka ci shi, to arwallar ka za ka yi, sai ka sake samuwa. An fahimci wannan? Jabir ibn Samura shine Abu Abdullah ko kuma Abu Khalid daga cikin sahabbai, wanda da shi da baban shi dukkan su sahabbai ne. Ya zauna a garin Kufa kuma ya rasu a garin Kufa, a cikin da ya ainihin rayuwarsu. To wannan hadisin daga cikin abin da yake nunawa cewa karamar dabba, awaki, tumaki ko kuma misali shanu, a wannan don ka ci naman su ba a cewa dole sai ka sake a wannan, sai dai in ka ga dama ka sake, in ba ga dama kuma tana nan. Amma naman raƙumi kuma za a sakewa. Malamai sun tambayi juna, me yasa aka keɓance raƙumi aka ce shi in an ci naman shi sai an sake a wannan? Akwai malaman da suka ce Allahu a'lam, Allah shi ya sani, tunda annabi ya gayi kawai dai a tsaya nan bakin ta kenan. Waɗansu malamai suka ce a'a, saboda raƙumi yana da alaƙa da shedanu. Kowa ya ji wannan. Annabi alaihi salatu wasalam a hadisi sahihi yake cewa babu wani raƙumi face a saman tozan shi akwai shedani. Yace idan kuka zo hawa ku rinka bismillah, wannan zai kaskantar da su. To shi yasa lokaci sai ka hau sai ka kawo cino, saboda ba kai mai ba, baka kira sunan Allah. Shi yasa kuma lokacin ga raƙumi ya rikice ma, ka rasa mai yawa, saboda raƙumi da shedani tare suke. Shi yasa kuma annabi ya hana sallah a inda yake turken su ne, inda suke gurhana. An fahimci wannan? Wannan su malamai suka ce wannan ita ce hikimar da ta sa aka ce idan ka ci naman shi sai ka sake a Allah. Sannan malamai suna da tattaunawa, shin da aka ce nama, akwai abubuwan da a al'adance ba a kiransu nama. An fahimta? Tun da idan aka ce nama tsoka, ita nama ita ce mai gaba, hanji su anta da mai da sauran wanda za su ga cikin nama. Amma misali kitse, ha? Zai halatta ka ci kitsen raƙumi ba ka yi arwalla ba, ko kuwa tun da nama aka ce kitse ba zai shiga? Da yawa daga cikin malamai suna rangwame game da abin da ba nama ba, sukan ce saboda mai nassin hadisin abin da ya nassanta nama ya ce. Waɗansu kuma malamai suka ce a'a, shi naman kharaja makhraja al'aghlab, saboda galibi naman aka yi wani da shi, shi yasa annabi ya ce nama. Kamar yadda ababen haramta alade, ai Allah ce yayi ne lahmu khinzir, naman alade. To ai ga wani ba zai zo ci tunda an ce nama ba hanji ba su shiga ba, tunda an ce nama a malku bai shiga ba, tunda an ce nama a kitse bai shiga ba, kaga sai a ce dukkan su me hukuncin su ɗaya ne. Da haka abin da yake da al-ihtiyar, zaman lahiya ga mutum, idan ka ci naman raƙumi to ko da ba naman ba ne da sauran ababen da ya sa shi ya shaye sassan jikin shi, ko da ba naman ba ne idan ka ci, to wannan kawai ka sake a wallarka. Ka zo kana sallah sai ka tuno, to sai ka yanke ka je ka yi sabuwar arwalla, sai ka zo ka yi sallah. Saboda hukuncin ka hukuncin bai da arwalla, wanda bai da arwalla ne. Hukuncin ka kamar hukuncin wanda bai arwalla ne, kamar dai mutum ne yana da arwalla yadda iska arwalla shi ta kai, to haka ne duk abu ne. Wa ala Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala na'am.
قالوا الجذور الذي يحدده.
Bai yi ba.
الجذور يكون الجذور أو ماذا؟
Eh, lahmul jazur.
نعم.
Tantancewa cewa raƙumi wanda ya tsufa ko kuwa matashi duk baya da ma'ana.
Saboda kawai annabi cewa yayi, kaga na an tambaye shi min luhumil ibil, itlaqi ne, yace na'am. Kinan duka suna shiga, da wanda ya tsufa da matashi ko wanda bai tsufa idan ma duk sun shiga. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi.